Assalamu alaikum. ‘Yan uwa ‘yan gwagwarmaya, barkanku da asuba. Ni ne Muhammad Najeri daga nan Sudan. Hajiya Umma Kulsum, ‘yan gwagwarmaya, Allah ya saka miki da alheri. Allah ya rufe asiri. To yau na ƙara jin wani clip duk dai wanda kika bayani kansa game da batun wannan shi Abba Haliru. Yana akwai Bahaushe ya taso yana bayani irin cin mutuncin da aka yi ma Hausawa bayan wani Bafulatani ya ƙare ma Hausawan cin mutunci. Shi Abba Haliru ya kasa, ya hana mai magana, sai cewa ya kai ai ana son a gama Hausawa da Fulani, ai akwai Hausawa mahi yawancinsu musulmai, sai Fulani su musulmai sun yawa daga cikinsu. Yana ta dai kama ganganu na yaudara, wato na ɗauke hankalin mutane, na hana wannan Bahaushen ya faɗi abin da ya kamata game da cin mutuncin da Fulani suke ga Hausawa. Wani kuma ya taso daga cikin Hausawan yana nuna mai cewa abin da wannan Bahaushe ya faɗi gaskiya ne, kuma dai yana ta karewa, yana hana ai wannan magana, yana kawo wato kariya ga Fulani game da ta'addanci da suke gama Hausawa, yana kakkare su, yana yaudarar su da addini, yana yaudarar Hausawan da addini, da kuma hana su faɗi duniya ta gane me ake ciki, menene gaskiyan zancen. To kamar wanda na faɗi jiya, kamar wanda na faɗi ga kilif ɗina na jiya, su wato Hausawa ba su da maƙiyi duniya irin Bafulatani. Bahaushe ba da maƙiyi duniya kakaf irin Fulani. To kuma lalle lalle in ba Bahaushe ya tashi tsaye kansa ba, yau 12 ga watan 3, ‘yan uwa, yau 12 ga watan 3 2025, in ba Bahaushe ya tashi tsaye ga kansa ba, ya yi maganin wa'annan Fulanin na cikin gari, kamar wanda na faɗi jiya, wa'annan wato waɗanda 'ya'yan Fulani mata waɗanda ubanninsu suke Hausawa da Fulanin da aka haifa cikin gari, to su ne 'yan ta'adda, ba Fulanin daji ba. Su ne 'yan ta'adda waɗanda na cikin gari tare da mu, irin su Abba Haliru ɗin nan da irin su wannan wane ne yake ɗan doto, da ire-iren wato su Kumanda, da ire-iren su Abdallah Abdallah, to da ire-iren su duka da manyan su shugabanninsu da suka sa su a cikin gari. To waɗannan su ne cikakkun 'yan ta'adda, 'yan uwa 'yan gwagwarmaya. Su ne cikakkun 'yan ta'adda. In ba Bahaushe ya tashi tsaye ya raba gari da su, ya yi maganin su ba, ya san matsayinsu, ya san ko su wane ne waɗannan Fulani na cikin gari, to wallahi munafici da yaudarar cin amana Hausawa da ƙasƙantar da Bahaushe ba sai ƙare ba. Bahaushe yana so ya samu lafiyar kansa, daraja ta ta dawo, mutuncinsa ya dawo, ƙasarsa ta dawo kansa, ikon kansa ya dawo ga hannunsa, to sai ya tashi ya yi maganin waɗannan Fulanin na cikin gari. Fulanin daji ba su bakin komi, 'yan ta'adda ne, sake ɓarayi ne, ɓarayi ne, 'yan fashi da makami ne, ba komi ba ne su. Mutane ne waɗanda aka sa aiki. In dai ɗan fashi da makami ya tare hanya, polisai da sojoji su ɗauki bindiga su iske shi, a yi magani ne. To in dai kun san haka nan na yiwuwa, to haka Fulanin daji suke, ba su bakin komi. To in ku ɗan fashi da makami zai tare hanya yana kashe mutane, shugaban sojoji ya zamanto Bafulatani ne, an ce ga a can ana fashi da makami, ya hana, ya ce ba a zuwa, ya hana sojoji, ya hana 'yan sanda, ya ba su dama, 'yan fashin sun kakkashe mutane, sun kwashe kayan mutane, sun tafi su, sun koma wani wuri kuma sun tsira, sun koma wani kuma sun tsira, da sunan sun buwayi hukuma. To kwatancin ganawa shine ma'anan Fulanin gari da Fulanin daji. Waɗanda na cikin gari su ne suke ga sa a kashe, su ne suke hana a taɓa Fulanin daji, su ne suke gaba Fulanin daji makamai, su ne suke nuna musu inda za su yi, su ne suke nuna abin da za a yi, su kuma suka hana sojoji da 'yan sanda da wani duk wani ma'aikacin hukuma taɓa su. 'Yan banga da ba su ƙarƙashin su, in suka kashe su, Suka samu sa'a suka rama, suka mai da martani ga Fulanin dajin. Su waɗannan 'yan siyasan su na Fulanin daji, na Fulanin gari, waɗannan da an kafa cikin gari tare da ku, su ga tashi suna kuwa wani wai ɗan kare haƙƙin ɗan adam ne, su wane ne Sanusi, wani wane ne, duk dai ƙungiyoyinsu na Fulani da suka rarraba aikin da ta'addanci, da tashi ana kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Su fa ne waɗanda ke kashe-kashen, su ne 'yan banga za su rama kansu. Don duka su waɗannan Fulanin na rugage da a ƙauye kusa ga gari da waɗanda a cikin gari, duk inda suke duniya tare suka game kai suna wa Hausawa ta'addanci da sauran ƙabilu. Amma da zaran 'yan banga suka tashi, su da yake ba ƙarƙashin gwamnati ke ba, suka mai da murtani, sai ka ji waɗannan da aka kafa 'yan kare haƙƙin ɗan adam ɗin duk su Fulani ne, wato ire-iren su Sanusi wa yake, su waɗannan mutanen su za su tashi su kuma suna kuwa suna cewa an kashe wanda bai ji ba bai gani ba, an tai wanda bai da makami ga hannu ne, an iske su ruga, an kashe mata da yara. Kuma ƙarya ne, ƙarya ne, su ne 'yan fashin waɗanda su na garin suka sa su ne aka kashe. Amma saboda suna tsoron kar su tai ana kashin su, ba su ba su garkuwa ba, su bijire musu, su yi musu kamar yadda wannan ya faɗi, ya ce ku kuka sa mu, ku kuka yi muna kaza, kuma mu ma akwai lokacin da za mu maida muku martani na kwanakin baya da aka kawo nan cikin group. To ire-iren wannan abu suka wa gudu, kar a ta yi a mai ta mai da martani ga 'yan dajin da suka sa aiki, 'yan dajin su wace ko a kama su su faɗi waɗanda suka sa su, ko kuma a kakkashe su da baya su ji zahi su maida ma 'yan uwansu martani. To sai a sa irin su Sanusi ɗin nan wanda yake wai shi wai ɗan kare haƙƙin ɗan adam, munafiki, maci amana. Duk kashin da aka mai Hausa bai taɓa magana kan ana kashin Hausa ba, sai dai ya ce ana ga kashin mutane wanda ba su ji ba gani. Ka ji ya ce ana kashin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wato ana kashin talakawa waɗanda ba su da makamai, to an kashe Fulani kenan. Shi dama aikinsa kenan shi wannan Sanusin. Allah ya la'ance shi, Allah shi karya shi. Maci amana, munafiki. Dukkan su waɗannan 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na Najeriya 'ya'yan Fulani ne da kuma sai waɗanda Fulani suka ɗauka aiki, sauran ƙabilu. To Allah zai wargaza su sha Allah. To wato yanzu ire-iren su wannan Abba Haliru su ne waɗanda a sharrin Najeriya, su ne a sharrin Afirka, kamar wanda na faɗi jiya. Waɗannan 'ya'yan Fulanin da a tare da mu cikin gari, uwayensu mata Fulani, ubanninsu Hausawa, da kuma waɗanda aka haife su cikin gari suka tashi aka koya musu hankali, suka yi wayo, suka san menene albarkacin darajar Hausawa, suka ɗauki al'ada ta Hausawa, amma su Fulani ne saboda mugun jinin da a cikin jikinsu na mugunyan munafici, na mugun mugun munafici da yaudara da cin amana, an haife su da su, jinin su ne, gadon su ne, ba za su iya bari ba. To in ba su Hausawa suka tashi suka yi maganin su ba, waɗannan 'ya'yan Fulanin mata da waɗanda aka haifa cikin gari, in dai ba su aka tashi aka yaƙa ba, to har abadar duniya Afirka ba za su samu lafiya ba, Najeriya ba za su samu lafiya ba, yammacin Afirka ba za su samu lafiya ba. Da ran da aka yaƙe su aka tatse kansu ta kowane irin hanya, aka yaƙe su da ƙuri'a, aka yaƙe su da bindiga, to za a samu lafiya. Sai an ƙi zaɓen su, an ƙi zaɓen su, an ƙi zaɓen su ga kowane irin hanya. Bahaushe ya tatse kai ne, ya yi tsayin daka. In kuma kuka yi zaɓe aka yi murɗiya, ku tada tsiya, ku ɗauki makamai kamar da suka yi, in suka ga za a mutu a dole za a bi gaskiya. Su na cikin garin da suke sa wannan masifa, suke sa wannan kashe-kashe da wannan cin amana. In kuka zaɓi ‘yan uwanku Hausawa suka hana, suka so su murɗiya ko suna bisa wani madafai na iko, wallahi in suka ga kun tada tsiya, kun ɗauki makamai, kuka ko a mutu ko a rai, kuka tsaya iyakar gaske ku ga haƙƙinku, wallahi za a yi maganin abin, komai zai zauna lafiya. Ai matsorata ne ai. Wayannan na cikin garin da kuke gani, wallahi tallahi Fulatani bai da wata zaruntaka, ƙarya ne, yaudara ce, cin amana ne. Da kuka ga suna ƙarya ga juya ƙabila, wani mutum ya zan wani yayi wani abun ƙwarai wata ƙabila daban su ɗauka su aza mai fulatanci. Duk wani ƙabila yayi wani abin kirki wanda ba Fulaci ba, su juya mai wato ƙabila su mai da shi Bafulatani. To haka nan ne ko ga rayuwar tasu, duk ƙarya ce, sai tsoro sai yaudara. Wallahi tallahi da duk Hausa suka tashi suka yi kukan kura gare su, Kuna ganin Najeriya da yammacin Afirka ya komo daidai, ya komo biskan hanya, ya komo biskan tsari, kowa ya samu lafiya. Amma in kuna nan suna muku kurari na ƙarya, in dai suna muku kurari na ƙarya, kuna yadda akan su wasu ne, akan wasu zaru. To ga sunan suna kuri da asali, suna ce ma Hausawa bayi ne, suna cewa su adda asali. Ko lokacin da babu bakin magana, lokacin da mutane ba su iya magana, waɗanda suka iya magana kuma waɗanda suka san sirrin zancen ba su iyawa. Lokacin mutane ba su san sirrin su ba, kuma lokacin wanda suka san sirri ba su iya faɗi. To yanzu da ta ɓarke, cin amanar su yawa, Allah ya tona musu asiri ya karya su. Yanzu kowa na iya cewa ga halin su, ga suke. To ai an gano asalin nasu ƙarya ne, ba su da asali. Yanzu an gano duka asalin Bahullace ƙarya ne, ba kowa ba ne shi, banza ta shi. Wanda baya da ƙasa, baya da tushe, ba shi da addini, to kuma ina asalinsa? Kai baka da tushe, ba a san inda kai to ba, baka da ƙasar kanka, baka da addini, addinin ka ƙarya ne, ba addinin musulunci ne irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ba. Addini ne na bodiyanci, na bautan wani mutum, na neman mulki, na shan jini, na kashe mutane, na zinace-zinace, na cin amana. Addini baya da wani abu sai kashin rai. Addini babu wani addini sai kashin rayuwa. To ina addini? To addinin Fulani kenan. To waɗanda suke da wanga abu ba su da ƙasa, ba su da addini, kuma sun ce suna da asali. Asali ta ina? Ina ne asalinka? Menene asali? Wanda bai da ƙasar kansa, bai da addini, shi kenan ɗai mutum ya tsira asali ya rataya ma kansa. Wanda kuka ga suna juya duk ƙabilar da ya zan wani abu, ya abun ƙwarai, su juya su su mai da Fulatani. Haka ne suka kwacen asalin. To ƙare su ta ƙare. Yanzu kowa ya gane su ba kowa ba ne, baƙi ne, maƙaryata ne, baƙin habre ne daga rana tsakiya suka shigo ƙasa Hausa, ba su da ƙasa, ba su da tushe, ba su da asali. Duk abin da suka faɗi ƙarya ne, yaudara ce. Kowa ya sani da Hausawan da waɗanda ba Hausawa ba. Saboda dama can Hausawa suka rufa musu asiri, Allah rufa musu asiri. Ta ƙarƙashin Hausawan ne Allah rufa musu asiri suka san wani abu. Kuma daɗi ya musu yawa da suka ga Hausawan sun yi kwance da kari suna bacci. To sai suka nemi su ƙwace darajar ta Hausawan da mutunci, su ƙare Hausawan gaba ɗaya. To yanzu da Hausawan suka tashi kuma Allah tona musu asiri, an san su ba kowa ba ne, ƙarya ne, Bahaushen ne darajar su. Dama ai wani su ya aure faɗi. Tun da aka fara wannan faɗa na Sudan na Dabasin, ai wani ya faɗi, wani Bahullace ɗan uwansu ya faɗi, ya faɗa musu. Amma da yake munafukai ne, daga cikinsu in an samu wanda zai faɗa musu gaskiya sai su kashe shi. Duk wanda zai faɗa musu gaskiya, kar ku yi wanga abu bai kamata ba, sai su kashe shi, ko malami ko jahili ko wani irin mutum da Bafulatani ne ya nuna ma ƴan uwansu Fulani kar ku yi wanga aiki baya da kyau, kashe shi za su yi. Nawa suka yi? Ba ga Albani Zaria nan ba su kashe shi? Mutum nawa suka halaka akan su dai ko ta halin ƙaƙa su ƙwace iko ga Bahaushe, su ƙwace ƙasar Hausa. Ai taron rigimar su kenan. To nan cikin Sudan ɗin da suka fara wannan munafici na gama Hausawa da 'yan ƙasa na Dabazin, wani Bahullace ai ya to ya gaya musu, ya ce kuskure ne ga Bahullace ya ce ware mu Bahaushe, kuma ikirari suka yi suka ce su babu Hausawa. Ga lokacin da suka yaudari bare-bari suka bi su, suka dafa musu baya, suka fito hili suka nuna su babu Hausa, su ba Hausawa ba ne, kuma Hausa ba 'yan uwansu ba ne. Kuma tana cikin zahi, tana cikin kashe-kashe, lokacin da ya kamata a taimaka ma Bahaushen, lokacin aka nuna mai ƙi, aka yi to ga hili ga hili aka faɗa ma duniya, kowa ya gani ya shaida. To wani Bawallatan nan uwansa ya to ya ce musu kuskure ne Fulani su ce su sun ware cikinsu ga Hausawa. Ya ce darajar Bahullace ba ta cika in dai ya ce ya ware ga Bahaushe, ya ɗebe wata daraja tashi ya kau yayar. Kuma ya ce ku nan kuna son ku tada mana fitina tsakaninmu da Hausawa. Ya ce ga ta can Najeriya ana yi, ba a san wanda za a kaya ba da Fulani, ba a san wanda za su kwashe ba da Hausawa, kuma nan kuna son ku yi. Ya ce to kuskure ne ga Fulatani ya ce zai ware kai ne ga Bahaushe. To ire-iren waɗanga masu faɗa musu ‘yan uwansu, masu gaya musu wagga magana, irin su ne suke kashewa, saboda gungun nasu gungu ne, wato ƙungiya ce Ta ta'addanci irin wadda 'yan ɗan Fodiyo ya shuka musu na kashin rai da shan jinin al'umma. Duk wanda ya ce bai kamata ba daga cikin su kashe shi za su. To kuma wannan tabi'a da wannan wato ƙungiya tasu da suka kafa ta kashe-kashen mutane, ita za ta wargaza su, ita za ta kai su ta baro. Ɗan uwa, na gode muku. Hajiya uwar 'yan gwagwarmaya Kaltum Alim Baje Tami, Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Sannu da ƙoƙari. Ɗan uwa 'yan gwagwarmaya, ina ba ku dubun gaisuwa. Na gaida kowa da kowa, ina wa kowa fatan alheri. Ɗan gwagwarmaya, kun yi ƙoƙari. Duk inda ɗan gwagwarmaya yake duniya ina ba shi gaisuwa. Na gode ƙwarai da gaske 'yan uwa, ku yi ta ƙoƙari. Ni ne Muhammad Najeri daga nan Sudan.